Shi 'yanci ba na rago ba ne, ba wanda zai baka 'yanci haka kawai kawai don kana zaune. Na ba su misali da annabawa. Akwai wasu malamai waɗanda su ne suke cin ganiyar zalunci, sai su dinka wata huɗuba ta ƙarya.
Ce ba mu da matsala mu in ba wa'annan malaman da wa'annan sarakunan ba, ba su da amfani. Wallahi duk arewacin Najeriya babu kamar Murtala Asadu a yanzu, babu kamar Murtala Asadu a yanzu. Wato yanzu da a ce Matawalle ya kai shi ƙara, ya je ya ɗaure shi, ya ɗaure shi, ya rufe shi, sai ku ja ku yi murna ko? To yanzu da yake hujjoji sun fito, yaron Matawallen ya fito yana tona asiri, yanzu kun fara kawo hotunan su. Da yake ku jahilai ne, daƙiƙai ne, da ku ake kashe arewa, da ku ake kashe dangin mu, da ku ake tayar da ƙauyukan mu. Yanzu kuma kun yi ta kuna so ƙarfi da yaji sai kun ɗaurewa ɗan ta'adda gindi, sai kun ɗaure wa ɗan ta'adda gindi, waɗanda suka ajiye 'yan bindiga da 'yan kidnapping da 'yan Boko Haram a cikin jeji, kuma su ne 'yan ta'adda a jeji, su ne shugabannin mu a gari. Ku ce kuma kun shigo babban riga, dole sai kun ɗaure musu gindi. Allah tsine muku albarka.
Tofa turkashi. Al'amarin Najeriya dai har kullum muna sake cewa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ita ce kalmar da ta dace ga Najeriya, duba ga irin halin da ake ciki. Turka-turka da sato kasa tatsi ta yi yawa a halin da ake ciki. 'Yan Najeriya suna cikin kunci da kuma hali na rashin tsaro da kuma hali na halin ko in kula wanda shugabanni suka ɗora al'ummar ƙasar a kai. A don haka dai 'yan gwagwarmaya da dama suke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu cikin rashin tsoro ga shugabanni, hatta kai ga malamai da sarakuna ma, domin irin halin da ake ciki ya cancanci kowa ya tashi tsaye domin mara wa gaskiya, a daina sa son zuciya a dukkan al'amuran da suka shafi ci gaban ƙasa, musamman ma akan abin da ya shafi tsaro. A don haka ne muke tare da ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya Ali Suwaga da kuma 'yar gwagwarmaya Hajiya Naja'atu Muhammad, wanda muka tsakuro muku tsokacinsu da suka yi akan halin da dai ƙasar take ciki a halin yanzu, musamman ma Ali Suwaga ya yi batu akan abin da ya shafi matsalar da ta tunkaro tonan asirin ministan tsaron Najeriya, wanda a yanzu haka dai gabar da ake kai kenan ake ta tattaunawa a shafukan sada zumunta. Hajiya Naja'atu ita ma ta yi batu akan abin da ya shafi jami'an tsaron Najeriya, kamar yadda za ku ji a cikin waɗannan faifan bidiyo da muka tsakuro muku. Fatanmu dai har kullum Ubangiji mai kowa mai komai da ya tishe mu alkhairi, ya kuma yi mana gamdakatar, sannan ya zauna mana da ƙasar mu lafiya, ya kawo mana ci gaba mai ɗorewa, ya kuma tona asirin dukkan azzalumai da kuma wanda suke da hannu a cikin wannan ta'addanci da ake fama da shi a Najeriya. Da wannan zan ce a sha kallo lafiya.
Da na ga matasan arewa sun ɗauko maganar gyara gyara, wato na cewar yadda ake mulkarsu, yadda za su fito su 'yan siyasanmu, wato su musu tambayoyi na farko akan alƙawuran da suka yi, ya wani irin aiki suka yi wa al'umma, ta yaya aka yi wa al'ummar aiki, shin aikin da aka ce ana yi wa al'ummar ya yi wa al'umma amfani, ko ka kawai ana sama da faɗi ne da kuɗaɗen al'umma? So ni kuma abin da kullum nake faɗa matasan mu, musamman na arewa, shine kan cewar ku ne masu yawa a arewa. Kusan al'umma arewa, fiye da kashi 70 daga cikin 100 na al'umma arewa matasa ne, amma ba su san darajar kansu ba. Duk an mai da su wato wulaƙantattu, sun zama kamar su ne harshashin da ake amfani a kashe su, kashe a kashe su don wani ya mulki. Kuma an yi zancen tattalin arziki na arewa. Abinda nake faɗa shine tattalin arzikin arewa yanzu ya zama tattalin arziki na harkar yaƙi.
Kamar ya ke?
Yawa, harkar yaƙi shine wato hanyar mafi sauƙi na samun kuɗin a arewa ga azzalumai da 'yan siyasa shine ta hassasa yaƙi. Yaƙi yanda za a saci ma'adanai, Yaƙi yanda za a sai da makamai, yaƙi yanda za a sai da ƙwayoyin masu cutar da ɗan adam.
Kin taɓa zama a cikin kwamishina a harkokin 'yan sanda, kin taɓa kawo sauyi ko kuma kin taɓa yin faɗa a irin wannan?
Wato shi Buhari, lokacin da ni ya sa ni, na farko dai ina so ku tuna cewar ya bani aiki wanda na rubuta a jarida cewa bana so. Sannan ya kira ni, ya roƙe ni, ya ce yana so ya overhauling, wato ya gyara 'yan sanda, yana so ina ɗaya daga cikin waɗanda zai ɗauka. Na shiga ba don ina so ba, kuma aka yi ni ma ba wai ta cikakkiyar kwamishina ba, wato part time ta je kana yi ka, amma duk da haka ban damu ba. An sa ni ko albashi ba ni da shi, ban damu ba, saboda na ɗauka za a yi overhauling police ɗin ne. But muka yi shekara 5, abin da kawai na gani shine tashin hankali. Kuma na yi masa rubuce-rubuce, na aika masa, amma bai komai akai ba akan yadda za a gyara police. Ina zuwa, ina faɗa maka, police ɗin ƙasan nan, har na shekara 5 a Police Service Commission, ba wanda zai faɗa maka ga iya yawan police da ake da shi. Ba nominal roll, ba wanda zai faɗa maka. An wayi gari an karya dokar ɗaukan ɗan sanda, amma kusan duk ɗan sandan da za a ɗauka sai ya biya kuɗi a ɗauke shi. Za ka ga an ce a'a, ga ita mutanen First Lady za ta kawo mutum kaza, sanatoci za su kawo mutum kaza, waye zai kawo mutum kaza. Saboda haka wanda i cancanta ma ba shi ake ba aikin ba. Sun zama 'yan sanda wato na siyasa. To wa za su kare? Ɗaya kenan. Na biyu, 'yan sandanmu ba su da, ba a ilmantar da su na aikin, ba su da albashi. Za a yi wata da watanni ba a ba su albashi ba. Idan ka je barikin 'yan sanda sai kai musu kuka. In ka ga abin da ake ba 'yan sanda a lokacin da suke training, abincin su kare ba zai ci ba. To saboda haka ba a ɗauko magana gyara ba. Kuma sai ɗan sanda ya zamana cewar sai dai ya kare shugaban ƙasa ko ya kare ɗan siyasa ko ya kare gwamna. Ba an mai da aikinsa wato na kare masu mulki ko masu kuɗi. Yanzu mu an wayi gari ma a Abuja, in ba kwanan nan da aka ce an janye 'yan sanda ma abin nan ba, amma Buhari har doka ya yi na cewar wai 'yan sanda su kawo kuɗin shiga. Ina aka taɓa yin haka a duniya? Za ka ga cewar ko kai kana sai da cocaine ne in kana da kuɗi, ko kai ɗan daba ne, ko kai wane ne, sai a kira ka, sai ka je wai ka ba da kuɗi wai a baka masu kare ka. Ina aka taɓa yin haka? Saboda haka in dai ana so ƙasar nan ta samu zaman lafiya, dole sai an gyara martabar ɗan sanda a ƙasar nan.
To da ƙarshe, wani shawara za ki ba waɗannan matasa duba da girman aikin da suka ɗauko?
Wallahi na Allah ya musu albarka, amma kamar yadda na ce, shi 'yanci ba na rago ba ne. Ba wanda zai baka 'yanci haka kawai kawai don kana zaune. Na ba su misali da annabawa. Akwai wasu malamai waɗanda su ne suke cin ganiyar zalunci, sai su dinka wata huɗuba ta ƙarya suna cewa wai in ba ku gyara halinku ba, Allah ba zai gyara muku ba. To tambayan ni da na yi wa irin wannan malaman shine, shin da aka turo Annabi Musa alaihi salam, su Fir'auna gyara halinsu suka yi? Ko mutanen nasu har na Bani Isra'ila gyara halinsu suka yi? A'a, hukuma ce. Annabawa hukuma ne, su suke zuwa su gyara. To in ka ɗauki Annabin mu sallallahu alaihi wasallama ko Isa alaihi salam, shin da izo yaƙin da suka yi akan menene? Akan zalunci. Ku bi Allah ɗaya, ku daina zalunci, shikenan magana.
Shi aka tura miliyan kaza, local government kaza, an tatsi kuɗin su, an sayo dusa, an je aka kai musu, an yi kaza, an yi kaza, har ya ɗauko takardar appointment ya ɗaga. Kaga wannan abu ni na kawai isharar da zama wannan bawan Allah. Na farko dai kun ga jawabin fa da yi ba nadama yi ba, ba yayi nadama ba ne akan abin da ya faru baya, ya gano kuskure ne, ba tuba yi ba. A'a, wani magana ne kawai yake so yi attacking din wani dan siyasa wanda suka yi alaka da shi, dan ya gaskata wani malami da yake ƙoƙarin fito da cewa wane da wane su ne kaza. To in an gano, to sai a yaya bayan mutane suna can a hannunsu, mutane suna can suna ta mutuwa kullum, me wannan abin zai haifar?
Yanzu jama'a, dan girman Allah, dan girman Allah.
Wannan malamin malami ne? Yanzu wannan malami ne tsakaninku da Allah? Wallahi wannan ɗan ta'adda ne. Wallahi wannan bawan Allah da kuke ganin sa ɗan ta'adda ne. Duk wannan kashe-kashen da kuka ga ana yi a arewacin Najeriya, wallahi har da shi a ciki, wallahi har da shi a ciki. Yanzu in ba zalunci ba irin naka, wai yanzu ba abin da yake so shi fa so yake ƙarfi da yaji sai ya ɗaure Matawalle gindi, ƙarfi da yaji sai ya ɗaure Matawalle, shugaban 'yan ta'adda wanda ya ajiye su Turji su sama da shekara 10 suna kashe mutane ko shekara 7. A'a, yanzu lokacin a tonan asirin su ya zo, shi kuma ya zo ƙarfi da yaji sai ya kare su, sai ya kare su. Wannan fa irin su ne malaman arewacin Najeriya fa, irin su ne malaman arewacin Najeriya fa. Duk wanda ya zo ce zai mai da hankalinsa akan ta'addancin da ake akan arewa, shi wannan mutumin banza ne, baya son zaman lafiya. Idan kana so ka zama malami na gaske, ka dinga cewa wane kafiri ne, yan ɗariƙa kafiri ne, yan Shi'a mushrikai ne, yan Qur'ani, shikenan kai ne babban malami a gunsu. Amma in dai zaka yi facing din abin da yake damun arewa, to yanzu za a yi ca a kanka. Dan girman Allah ka kalle sa kamar mai hankali, kamar mai hankali, gashi babban mutum, amma zunzurutun dolanci da wawanci da jahilci, ko kuma ce da san zuciya ya cika masa zuciya. Wai yana ƙoƙarin ya ce wannan Ibrahim Kamarawa ɗin da Murtala Asada wai ba sa son zaman lafiya. Allah tsine muku albarka. Wallahi na rantse da girman Allah, ba ku da amfani a arewacin Najeriya, ba ku da amfani kwata-kwata a arewacin Najeriya. Oke, yanzu kun ga kenan to na asiri mai gidanku, waɗanda suka hana kowa ya waye, suka hana kowa ya gane me matsalar arewa, me matsalar arewa. Allah ya taimaka, Murtala Asadu malami ne daga cikin yan Izala, amma da ya gano me matsalar arewa, ya gano irin abubuwan da yake faruwa a arewa, ya mai da hankali, wanda a yanzu duk cikin malaman nan bamu da malami kamar shi. Duk cikin malaman nan a yanzu ba mu da malami kamar shi, saboda shi arewan ce a ransa, talakawa ne a ransa, kashe mutanen da tashin hankalin da yake damun arewacin Najeriya shine a ransa, ya mai da hankali ba irin ku ba. Shikenan kun yi ta a kansa. Idan kuma an fito an ce muku kuma yan ta'adda ne, ku ce mutum ƙarya ne, ku ce ƙarya ne, zunzurutun kun raina mutane hankali. Yanzu kai da wannan girman naka, da wannan girman naka, har ka zo ka dinga cewa wai sulhu, akwai sulhu da wanda ya kashe uwarka da wanda ya kashe ubanka. Yau yan ta'addan nan idan ƙauyen ku suka je suka tayar, idan matarka suka sace, idan ƴaƴanka suka kashe, idan danginka da uwarka da ubanka suka kashe, zaka ce ai sulhu? Shekara nawa ana sulhu an zauna lafiya? Shekara nawa ana yin sulhun a yankin Zamfara an zauna lafiya? Shi yasa muka ce ba mu da matsala mu in ba wa'annan malaman da wa'annan sarakunan ba, ba su da amfani. Wallahi duk arewacin Najeriya babu kamar Murtala Asadu a yanzu, babu kamar Murtala Asadu a yanzu. Wato yanzu da a ce Matawalle ya kai shi kara, ya je ya daure shi, ya daure shi, ya rufe shi, sai ku ja ku yi murna ko? To yanzu da yake hujjoji sun fito, yaron Matawallen ya fito yana tona asiri, yanzu kun fara kawo hotunan su. Da yake ku jahilai ne, daƙiƙai ne, da ku ake kashe arewa, da ku ake kashe dangin mu, da ku ake tayar da ƙauyukan mu. Yanzu kuma kun yi ta kuna so ƙarfi da yaji sai kun ɗaurewa ɗan ta'adda gindi, sai kun ɗaure wa ɗan ta'adda gindi, waɗanda suka ajiye 'yan bindiga da 'yan kidnapping da 'yan Boko Haram a cikin jeji, kuma su ne 'yan ta'adda a jeji, su ne shugabannin mu a gari. Ku ce kuma kun shigo babban riga, dole sai kun ɗaure musu gindi. Allah tsine muku albarka. Wallahi duk mutumin da baya goyon bayan Murtala Asadu, na rantse da girman Allah, ɗan ta'adda ne, shi ma ɗan bindiga ne, kuma ɗan Boko Haram ne. Munafukan banza, munafukan yofi. Saboda ba uwayenku, ba garinku ake kashewa ba, ba uwayenku ake kashewa ba, har ka zo kana magana sulhu. Sai an yi sulhu din bayan shekara 2, shekara 3, mutanen ƙauye sun gama noma, sun tara dabbobinsu, a ƙara koma a zo a sace su, a ƙwace musu dabbobin. Haka za mu tafi? To mu rishen jijiyar muke so mu jijjige, ba wai mu sare ganyen ba. Jijiyar waɗanda suka rene su, su muke so mu kawo ƙarshen su, ta'addancin ya ƙare a arewa, a ce babu shi. Amma da yake ku dabbobi ne, jakai, jahilai, wanda ba san dangin ku kuke ba, ba san ƙasar kuke ba, ba san yankin ku kuke ba, ba ma san addinin musuluncin kuke yi ba, da rigan malinta ku zo ku dinga cewa ai ai shi kai. Allah tsine muku albarka. Wallahi haka ne arewan za ta yi kyau da irin ku, da irin ku.
To wannan kenan. Masu sauraro, batutuwa ne dai da dama wanda muka tsako muku duk dangance da abin da ya shafi tafiyar Najeriya kan irin halin da ake ciki a yanzu haka, wadda Hajiya Naja'atu Muhammad ta yi batutuwa akan abin da ya shafi harkar polis da kuma ci gaban al'umma da kuma tayi tsaye da matasan arewa suka yi domin ɗauko gyara domin kawo ƙarshen 'yan siyasan Najeriya don ganin an tseratar da rayuka da kuma dukiyoyin al'umma.
Matasa dai har kullum kiraye-kiraye ake gare su, domin su ne ƙasa da kuma su ake girka ƙasa. Haka zalika ɓangare guda kuma Ali Suwaga shi ma dai ɗan gwagwarmaya ne, ya yi batutuwa da dama akan wani malami da ya fito yake ƙoƙarin kare Bello Matawalle, kamar yadda ya bayyana bayan da Musa Kamarawa, ɗaya daga cikin SA na Bello Matawallen a lokacin da yana gwamna, ya fito da takarda yake bayani akan irin ta'addanci da suka yi da kuma irin sa hannu da Bello Matawalle yake da shi akan su Bello Turji, da kuma irin motoci da kuɗaɗe da aka ba wa su Bello Turjin, wanda tonon asirin ya kai an fito fili. Sheikh Murtala Asada shi ma dai ɗaya daga cikin malamai wanda ake kai komo da su wajen fito da gaskiya da kuma bayyana gaskiya, shi ma dai ya shiga ciki tsindin, wanda ake jiran kotu ta yi alƙalanci a daidai wannan lokaci. Ali Suwaga ya zazzage wannan malami, ya yi batutuwa da dama akan malamai da sarakunan Najeriya da 'yan siyasa kan irin halin da ake ciki. Wannan al'amari ne dai da ya kamata mu faɗaku, al'amari ne dai da ya kamata al'ummar Najeriya a tahi tsaye, domin tabbas in ba a yi riko da gaskiya ba an kama sababi, to babu yadda za a yi wannan masifa ta kawo. Allah muna roƙonka, Allah ka kawo mana ɗauki a cikin wannan al'amari, sannan ka ba mu ikon tunkarar dukkan waɗannan azzalumai don magance matsalolin da suka addabi al'ummar Najeriya, musamman ma jihohin arewacin Najeriya. Ilahu Jalla mai duka, kai mana wannan maganin masifar da take tunkaro mu a koda yaushe, ka kawo mana ƙarshen zaluncin azzalumai, domin babu abin da ya gagare ka. Allah ka iya mana ba don halinmu ba. Masu sauraro, da wannan zan so in ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Fatan mu dai har kullum Allah ya mana mai kyau, sannan ya kawo mana ɗauki a dukkan al'amuran mu na yau da kullum. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.